Take-taken da shugaba Tinubu yake da jam'iyyarsa na APC a wannan lokaci, yana yi ne saboda akwai wata munakisa. Kwanaki na yi magana akan irin munakisar da ake irin shirinsu ta NADECO. Alhamdulillah, wancan matsala da muka yi magana a kai ta kau, amma kuma ba nan gizo ke saƙa ba. Har yanzu mutanen nan ta amfani da kujeran shi shugaban INEC wadda shi yake tsaye a kai. Abin tambaya tukuna na farko shine, me yasa shugaban INEC yake haɗa kai da Tinubu da kuma APC? Tabbas saboda Tinubu ne ya bashi aiki. Shin akwai lokacin da aka ce an gaya duniya cewa ana neman ma'aikata ko kuma ana neman ga dama ta samu wadda za a ɗauki mutum guda a matsayinsa na shugaban INEC wadda aka baza neman aikin? A'a, mukarraban Tinubu ne a ɓoye suka nemo, suka jawo, suka ga wanda zai iya musu abin da suke so, wanda ke da kwaɗayi da kuma wanda zai iya bin tsarin su ya gaya musu ga abin da suke so. To kaga a nan ashe kuwa lalle biri ya yi kama da mutum. Abin da muke gani yau a nan shine, banda muzantawa 'yan adawa da ake, kamar yadda aka yi wa PDP, haka aka yi wa Labour in kuka tuna. Yanzu kuma an dawo ana ƙoƙarin a sake wa mai ADC, wai akan wannan magana da kotu ta yi. Kotu bata ce ta yanke hukunci ba. Kuma a halin da ake ciki, mu ma bar wannan ba a shi, kamar yadda na faɗi, ba nan gizo ke saƙa ba. Ku gane wani abu, ku je ku dubi tsari na kalanda na INEC wadda ta ce gashi ta fidda tsare-tsarenta daga yanzu har lokacin zaɓe. A cikin kwana 10 na wannan watan, daga ranar 1 ga wannan wata na Afrilu, in ka koma ka ƙirga zuwa kwana 10, akwai sharaɗi da INEC ta shimfiɗa wadda take cewa ba za a iya tabbata in har a yan wato jam'iyya bata kawo ko bata kawo wato 'yan takarkarunta na makaman nan daban-daban ko mukaman nan daban-daban ba, in dai har lokacin ya wuce, tabbas wannan jam'iyyar a daidai take kaman ba ta da wato hurumin tsayawa a wannan zaɓe da za a yi. To kaga wani abin da shi shugaban wato Alhaji Bolaji Ahmad ya bayyana mana, yake cewa, I'm sorry, Bolaji Abdullahi nake so in ce, ba Bolaji Ahmad ba, yake ƙoƙarin ya ja hankalin mu da cewa to fa an dasa mana wata nakiya daga ƙasa wadda idan ka taka za ta harba da kai. Menene nakiyar? Nakiyar shine a ɗauki hankalinmu, muna fama da cewa ana kayya kayya akan wannan maganar, ashe kuma ta can an ɗauki hankalinmu ne, 'yan takara an gaza. Kamar yadda na ga wani labari ɗazu, akwai jihar da ta fito ta ce wai ita ba za ta ci gaba da wannan ƙoƙari da ake na 'yan ƙananan zaɓuɓɓuka na ward ward ɗin nan da ake yi yanzu, wai ita ba za ta yi ba saboda ganin cewa halin da ake ciki daga sama. To kaga dama irin abin da suke so kenan. So jama'a, wannan kira ne na musamman, ku gane ga makarkashiya da suke yi. Idan kuka tsaya aka biye wa'annan mutane, wannan doka ce, muna aiki bisa tsari na constitution na Najeriya, bisa tsari na ita kanta zaɓe, ko in ce wato dokokin zaɓe da aka gyara ko kuma ake aiwatarwa. To wannan hali da ake ciki, dole sai mun dage. Yanzu so suke daga yanzu mu zama duk mun shagala, kuma 'yan takarkaru ko kuma waɗanda za su yi takara a ɗauki hankalinsu. Saboda haka ku fito ku zaɓi wuraren da za ku yi takara, kada wani abu ya firgita ku, tunda manyanmu ba su firgita ba, tunda shugabanninmu suna nan kai tsaye. Ku kuma kun ga irin sanarwa da wato ɓangaren matasa na wannan jam'iyya na ADC suka fitar cewa tabbas tare da ƙungiyoyi irin namu an fitar da matsaya cewa za mu fito zanga-zanga, ba abin da zai hana mu, duk da abin da su suke ganin za su yi, ko da suna ganin za su amfani da ƙarfin soji ko ma 'yan sanda su ce sun daƙile. To wannan ya tabbata ba demokradiyya ba ne. Ƙasashen waje dole ne za mu tafi inda ya kamata, irin su embassies da ya kamata a je, waɗanda su ne ke riƙe da wato kundin ajiya ta demokradiyya da tsare-tsarenta. Idan Tinubu yana ganin ya fi ƙarfin bin doka, yana so ya mai da Najeriya tamkar kamar ƙauye sace, yake son sarauta, to ko sarauta yake da shi, a ƙarƙashin demokradiyya bayi da ikon ya ce zai amfani da ƙarfin 'yan sanda ko ƙarfin soja ko ma ta yaya daƙile. So jama'a da muke wannan kira da muke, ku gane cewa kada a yi ƙasa a gwiwa, a tsaya a jajirce. Wannan faɗan mu ce, faɗan yaƙin mu ne. Za mu tsaya sai mun tabbatar da cewa adalci ya tabbata. Ba za a taɓa mai da Najeriya jam'iyya, ko in ce ƙasa mai jam'iyya ɗaya ba. Wajibi ne za a tsaya a tabbatar da cewa an samu nasara. Saboda haka musamman 'yan arewa, musamman 'yan arewa, mu ne fa kasuwar siyasar, mu ne kasuwar siyasar. Na ga wata bidiyo na tashin hankali wadda wai ake ƙoƙarin a cire 'yan arewa daga cikin jirgi wadda take tabbas ba za ta kai mutane ba, a sa su a cikin wannan jirgin, sannan kuma a ɗauki waɗanda suke can garin su shi shugaban ƙasa a kai su Kaga duk an daɗe ana mana wannan rashin hankali. Saboda me? Saboda mun yi sakaci, mun zama kaman ba mu da tunani, mun zama kaman ana ganin abu ba za a tsaya ba. Ran guda ɗaya ne. Idan ka tsaya, tamkar mutumin da ya tsaya ne ce shi zai kare ƙauyensu a inda 'yan ta'adda suke. To akwai 'yan ta'adda a birni, akwai waɗanda suke neman su ƙwace mana mulki ƙarfi da yaji. Abin da Allah ya bamu shi za mu yi amfani da shi. Saboda haka idan yau duk wani abu da ya faru da mu, a yi mana sallah, a gaya wa jama'a cewa mu mun tsaya, za mu tabbatar da abin da ya kamata a yi. Wannan shine. Sunana Ibrahim Garba Wala. Lokaci ne da yi dole mu tsaya wa demokradiyya. Allah taimaki Najeriya.